To, assalamu alaikum kuma masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a filinmu na Fa'ida. Ina mafita, inda aka ce a kwance me, na san za ku tuna, saboda kuwa ya riga ya tafi gare ku masu kallon mu. To, kamar yadda muka gaya muku, shi wannan fili irin abubuwan da za a riƙa yi a ciki ana tattaunawa shi ne kamar yadda sunan yake na Fa'ida ta Kowa. Da yawa mutane sun san Fa'ida kuma sun san guri ne da yake ba da shawarwari ga ma'aurata, ga 'yan mata da sauransu, wanda kuma har yake haɗa aure. To, a wannan karan ma mun zo ne da bayanin haɗa aure, amma fa kana kallo na ina kallon ka. Da shi za mu yi yadda kamar yadda aka saba, in namiji ne zai turo da bayanin kansa da kuma hotonsa. Idan kin gani kina so, to za ki iya turowa ki ce kina so, za a haɗa ku. An haɗa ku, Allah ya yi da aure a tsakani, sai a yi, wanda mu kuma muna tsakiya, muna bibiya, muna ba da shawarwari. Musamman malam zai ba da shawarwari ga maza nan, shi ma namiji ne ya san halinsu, ga ni mace ce ni na san halinmu, mukan zauna a ɗan tattauna. To, kamar yadda kuka saba ganin mu, muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad ko kamar koyaushe. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, na cika dai gurin da zance, amma dai ɗan ɗora na yanzu bayani kuma zai komo gare ka, saboda mu yi wa mutane bayani yadda filin namu zai riƙa kasancewa, kuma za su fara. Yanzu ma muna da waɗanda suka zo suna neman auren, ba mu fara sako su ba ne tukuna, amma dai ana bibiyar Fa'ida ta Kowa. Za a yi subscribing, a yi liking, kuma a yi sharing. Lokacin da muke yi live, mutane za su iya taimakawa kuma su ci gaba da mana sharing, suna liking, su ma mutanen su gani inda abubuwan za su warwatsu kuma ya faɗaɗa, mu samu ladan gaba ɗaya. Malam.
Assalamu alaikum a karo na biyu. Domin a samu amfani ya kai inda bai kai ba, tunda kamar yadda shugaban shirin ta faɗa, shirin ya samo asali ne daga kiraye-kiraye da suka fito daga tattaunawa da ake ta samar da maslaha a zamantakewa aure, yadda muka faɗa a shirinmu da ya gabata. Wasu da yawa da tattaunawa da bincike da kuma sauraron jama'a, sai ta kuma tabbatar mana da cewar mafi yawan matsalar da muke ta don a yi magani ta gidan aure tana samo asali ne tun daga gidan, tun daga shi neman auren da haɗa auren. Sai zama ana yin ta ci barkatai. Kowa yana zuwa ya zaɓi abin da ya so son zuciyarsa ba tare da wasu lura da wasu ƙa'idodi ko wani abu da zai masa jagoranci gurin yin zaɓin ba. Mun faɗa a fitowar mu ta farko dangane da wannan abin cewa babu gwamnati ko wani kamfani mai zaman kansa da zai baka wani aiki na cewar ka je ka nemo wani abu, komai rashin muhimmancin abin, sai ya baka criteria da guideline. To amma sai muka tsinci talatan mu a Laraba yanzu babu, sai iyaye ma sai su ce wa mata, iyaye maza ma sai su ce wa 'ya'yansu mata, "Ki je ki fito da mijin aure." Kuma ba wani guideline. Ba wani guideline da ya bata cewar in an zo fitar da mijin aure ga kaza, ga kaza, ga kaza ake lura. Shi yasa wannan gaɓar da na yi bibitar ta domin in kawo ga wata gaɓa ne da Hajiya ta faɗa. Shi muhimmancin wannan gurin kenan. To, muhimmancin wannan gurin ya wuce na neman haɗa aure da ake na local, da kawai za a ce gashi kan kina son sa ko yana son ki. Magana ce ta a fito miki da hoton daga nazari na ilimi cewar wannan mutumin da kika ce kina so, abin da ake sa rai a wajensa bisa da bayanan da yake hannunmu da kuma shekarunsa da gurin zamansa da sana'arsa, to ana sa ran ɗabi'unsa da kaza da kaza da kaza da kaza. Shi ɗin za a ba ki hotonsa, cikakken hotonsa, ba wai dodorido za a yi ba. Shi ne bambancin irin wannan haɗin na zamani yanzu da muka fito da shi. Misali, yadda na faɗa a tattaunawar mu ta jiya, in kika gan shi, ga shi, ga hotonsa, ga maganarsa, ga sana'arsa ya faɗa, ga shekarunsa. To ke yanzu a matsayin mace mai yiwuwa wacce ba layinta ne nazarin ɗabi'un ɗan adam ba ko kuma wannan harkar auren, Babu lallai ta san ɗan shekara kaza me da me da me da me ake sa ran zai yi.
Haka ne.
Amma irin wannan guri da muka buɗe aka canja wa aka canja aka kwanci muka so muke so a kwance rigiza a canza shiri shine wanda zai zo ya gaya miki to wannan da yake son aura dattijo ne shekara 55, ya shiga cikin shekarun son 'ya'ya, alfahari da 'ya'ya.
Rigizan ba ƙwarai.
Zai samu saɓani da 'ya'yansa, za ki iya ziga shi ya tsine musu ya kore su, amma da ya dawo cikin normal tunaninsa 'ya'yansa sun fi komai a gunsa.
Ƙwarai da gaske.
Zai iya komawa ga 'ya'yansa. A'a, wannan yana da mata shekarar su 30, wannan matar yanzu ta zama masa 'yar uwa, ta zama masa ƙarfen ƙafa. Saboda haka zai iya wulaƙanta ta ya ci mata mutunci, amma tana ransa.
Sosai kuwa.
In ma fita ta daga gidan bata fita ba, za su ci gaba da wasu mu'amaloli. Saboda haka wannan matafiyi ne, ɗabi'a shi kaza. Wannan ya shiga ɗan shekara 40 ne, alfahari da dukiya da ɗaukaka ne a gabansa. Babu lallai ki samu kulawa kaza, kulawa kaza, kulawa kaza. Amma za ki iya samun kaza da wannan shine yana ɗaya daga muhimmanci da bambancin irin nan guraren da ragowar gurare da kuma tafiya ka nema da kanka. To duk wanda ya tafi neman aure da kansa zai iya samun wacce yake so mai addini, zai iya samun wacce yake so mai kyau, zai iya samun wacce yake so 'yar gidan nasaba, zai iya samun wacce yake so mai abin hannu. Amma bai san wannan abin hannun da take shi wani kuma ta'adoji ne ake sa ran zai zama tana da su. A'a, 'yar boko ce, wani halayya ne ake sa ran zai zama tana da su don ya shirya. A'a, ta daɗe ba ta yi aure ba, wani halayya ne ake sa rai za ta iya tasirantuwa da shi. A'a, ta yi aure ɗaya biyu ko kuma sau ɗaya ta taɓa aure, to wane ɗabi'u ne ake sa rai wannan matar za ta iya. Irin wannan guraren su ne za su baka wannan hoto na haƙiƙa cewar wannan ɗin ga kaza ga kaza. Yanzu akwai, in zan iya tunawa, Aunty Lami, wanda ya zo dattijo ne, amma da ya zo ƙara aure sai ya zo ya tuntuɓi irin waɗannan shawarwari. A lokacin ma an ta ɗan Sokoto ga banza, ba wani fom da ya siya ba komai, kawai gida ya tuntuɓe ta. Amma ganin yadda yana da shekaru ya sauko ƙasa, sai muka zauna muka ba shi hoton me zai faru a rayuwarsa. Da muka gama tattaunawa ya tafi, bai a fi kwana 2 ba ya je ya dawo ya ce ko dai duba kuke yi. Ya ce yadda kuka faɗi abin nan da na san ku kafin yanzu zan zaci sani na kuka yi.
Lalle kam.
Da muka faɗi yadda rayuwarsa za ta kasance da matansa biyu tsofaffi, da yadda rayuwarsa za ta kasance da wannan, da kuma yadda 'ya'yansa manya za su ɗauki ya za su mu'amalance ta.
To. Kasance ƙwarai. Yauwa, da wannan budurwa. Za su kasance ita antin tasu. Shi ne.
Da aka faɗa sai ga wato tabbas wannan yarinyar da yake son aura zai mori ƙuruciya, amma akwai kuma tsarabe-tsarabe a cikin ƙuruciya.
A ciki.
Ya zai ma yi tukuna da larger family, ya zai mu'amalance su. Kuma wane hoto ne yaran, musamman manyan 'ya'yansu 'yan mata da mazan, za su dinga ganin sa sanda yake mu'amala da waccan mata. Kuma ya zai da ita. Akwai wanda ya zo da muna tattaunawa sai ya yi labari, ya yi labari, wani ya zo shi ma haka yana da mata biyu, sai dai ya auro wannan. Iyayenta sai suka yi masa tallanta. Da ya zo aka zauna kuma aka yi aure aka yi, yanzu auren dai ya mutu, sun haifi 'ya'ya biyu.
To.
To da auren ya mutu, da ya zo shi wannan ana magana sai ya ce sai muka gaya masa to ga hoton shigen rayuwar da zai yi. Ita yarinyar da ya auro ta ƙaramar ya saka ta a cikin ƙwarangwamomin matansa da suka shekara 30 ko 20 da ita kuma shekarar ta gaba ɗaya bata fi 30 ba.
Da suka eh suna zaune.
Ta zo ta wahala, ya wahala, matan suka wahala, 'ya'yansa suka wahala, kuma mutuncinsa ya zube a idon 'ya'yansa.
Sosai kuwa.
Tunda wannan ta zo ta yi abubuwan da da suna ganin ba a isa a yau baba ba.
Ƙwarai da gaske. A ba ina jin na taɓa baka labarin wacce sai ta sa mijin ma ya je ya ɗebo mata ruwa, ga gunduma gunduman 'ya'yansa, ga tsohuwar matarsa suna kallo, zai je ya ɗauki bokiti kuma ya tafi ya ɗebo ruwan ya kawo 'yar cikinta.
To kin gani? To yawanci haka saboda yaran ai sai ka ga sai yaran sai ka duba ya za ka tserar da su su shiga aljanna duka. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya yi ku anfusukum wa ahlikum nara. Idan ka je ka ɗauko wacce 'ya'yanka ba za su iya mata biyayya ba, Ba za su iya mutunta ta ba, wacce za su tozarta ta. Duk abin da suka tozarta ya ƙona maka rai, Allah zai musu hukunci tun a duniya, rayuwarsu za ta iya taɓuwa. To dole sai ka gan ya za ka daidaita gurin yin auren, wacce ce zan aura ta yacce idan ba za ta zama fitina a gun matata ba, ba za ta zama fitina a gun 'ya'yana ba, ba za ta zama fitina a gurin mahaifiyata ba.
A gurin iyalinsa ba sosai.
Yanzu ka je ka auro wata wacce kai ka san zamanta da mahaifiyarka ba zai yiwu ba saboda wasu dalilai. Wasu dalilan ka san su, wasu baka san su ba saboda ba kowane abu ai da iliminsa. Sai ka je ka auro ta, sai ta zo ta zama sababin ɓatawarka da mahaifiyarka. Kuma wataran mahaifiyar taka ce akan kuskure, amma kuma da kuka ɓata kai za ka ga haske ne a rayuwarka da kuka ɓata da mahaifiyarka.
Ina. Na.
Kuma ita matar za ta ji daɗin rayuwarta ne lokacin da take saɓani da babar mijinta? ‘'Ya'yan ragowar ƙannenka da yayyenka su tsane ta, ko Allah ne ya karɓi rayuwarka ita da su gaba ne a tsakaninsu, wannan ya shafi ‘ya'yanka. Ka gina zuriyar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ta kwaɗaitarwa, hikima daga cikin hikimomin auren dan a zauna ne a gina ‘yan uwantaka. So da haka daga gurin zaɓin nan ana rushe rayuwa gaba ɗaya, sai ya zama auren ya zama maka fitina. Shi yasa wata ayar da take cewa innama amwalukum wa auladukum fitina, jarabawa ne, dukiyar da 'ya'yan jarabawa ne. To dole sai ka irin waɗannan abubuwan da aka kafa yanzu na wannan ba da shawarwari akan neman aure. Wannan ya bambanta, ba haɗa aure ba ne wannan, ba da shawarwari ne akan yin aure. In ma da matar da za ka aura, in ma da mijin da za ki aura, idan kin samu dama, kin samu alfarma, Allah ya taimake ki da zuwa idon ki ga wannan abin, ki ɗauko shi ki taho irin wannan santa, ku zo ku zauna, ba nemo muku aure aka, ku zauna ku ɗin a kalle ku.
Eh, ku kun haɗa kanku a can, to ku zo kuma a yi muku jawabi.
In aka kalle ku za a ba ku hasashe da ƙofofin da za ku zauna da juna lafiya. Akwai wani bawan Allah shi ma yana nan, da ya zo bayan sai da ya gama shan wahala da ake an jarabe shi, an zo rubuta sai ya sha wahala, sannan ya gano maganar da aka ba shi ta shawara. Aure sai mata take nuna da an raba gida da aure. Da ya zo muka kalli tafiyar, sai muka ga raba gidan tunda yana da iko shine maslaha.
Shi sosai kuwa.
To amma shi sai nuna ya zai bi ra'ayin mace. Ita ta nuna tana so, sai muka nuna masa ba ra'ayinta kake bi ba.
Maslahar zaman lafiya.
Maslaha ka kake kalla.
Ƙwarai.
Ma'aiki ya ba wa a sai na Abu Hurairah ta ajiya, aka ce da aka zo sai aka zo kaya suka dinga ɓata, sai na Abu Hurairah sai ɗana tarko, sai da ya kama wanda yake ɗaukan kayan, ya mishi magiya ya sake shi, ya kuma kama shi a karo na biyu, ya mishi magiya ya ce ka yi haƙuri in ka kuma kama ka sani. Aka ce ko a karo na uku ne da ya kama shi, sai ce ka sake ni zan gaya maka wani laƙani. Ya ce ga in dai za a kwanta ka karanta ayatul kursi ka karanta kaza, Allah zai kiyaye ka daga shaiɗanu. Da gari ya waye sai ya je ya gaya ma'aiki. Da ya gaya ma'aiki sai ma'aiki ya ce wannan da ya gaya ma wannan magana shaiɗan ne, amma abin da ya gaya ma gaskiya ne.
Gaskiya.
Sai muka gaya masa wani lokacin ɗan cikinka ba matarka ba, idan ya yi magana ba maganar ka kalli waye maganar ba ne.
Sosai kuwa sosai.
Shi yasa Larabawa suka ce unzur ila qaulin la bi qa'ilin alhaqqu maqbulun walau min jahilin. Ka dinga kallon magana ba mai magana ba.
Ba mai magana ba ƙwarai da gaske.
Ita gaskiya ana karɓata ko a gun jahili ne.
Sosai.
To wani lokacin wannan tattaunawar da za ka zo a yi ɗin daga baki shi zai baka mafitar shi rayuwar gidan naka, rayuwar auren da kake so ka yi shi in peace. Wa ko wanda da yawa bayan tattaunawa yana cikin matsala, ke kin sani idan ya kalli abokin zama, abokiyar zaman tasa matar in ta yi wani abu sai dai ya shiga ɗaki ya dariya.
Sosai.
Wata in mijin da abin da yake yi ta zo ta kasa bacci, zuciyarta tana bugawa, jini ya hau. In aka tattauna da ita kuma sai ta shiga ɗaki tana dariya.
Shi kenan sosai.
Saboda wannan shi ya saka wannan guri bayan ba ya wuce maganar haɗa aure ko nemo abokin auratayya, ko kana da shi ko kina ma gidan aure da mijinki ko kuna zaune lafiya, domin ku san ya za ku inganta ku maintaining wannan zaman lafiyan, za ku iya zuwa a tattauna.
To alhamdulillahi duka dai bayanai suna ta tafiya kafin wato lokacin da abubuwa za su daidaita da za mu fara. Yanzu muna ta faɗakarwa ne ga masu kallon mu da za su dinga sauraron mu Kuma za mu ba da lokaci da rana ma da za a ringa gabatar da shirin. Kuma ko da ba mu bayar ba, da an ga mun fara, tunda za mu ringa yin sa ne kai tsaye, za a riƙa bibiyan mu. Sai dai wanda bai gani ba kuma sai ya tafi can YouTube channel ɗinmu inda zai yi subscribing. To duk lokacin da muka saka sabon shiri, insha Allahu zai zo. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.